Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PMB, barkanmu da sake saduwa daga cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida, shirin da muke gabatarwa daga wannan gidan rediyo na a gidan talabijin na PMB, wato Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayyar Abuja. Muna gabatar da shirin tare da wasu 'yan majalisa da suke shiga wannan majalisa na 'yan jarida. Ba wai majalisar ƙasa ba, ba majalisar dokoki ba, sai majalisar masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi rayuwar yau da kullum, musamman ma abubuwan da suka shafi ci gaban ƙasar haihuwar mu Najeriya. A yau muna tare da Aminu Dairu, wanda kun san ya saba ba da gudunmuwa a cikin wannan shiri. Malam Aminu, muna maka marhabin lale.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To sai kuma ɗan uwan ɗayan, shi ma gwani ne wajen farautar labarai, musamman ma waɗanda suka shafi harkokin siyasa. Ya fi ƙwarewa a nan da kuma kiwon lafiya. Nan ne aka san shi, an ce a san mutum a san cinikinsa, ko kasuwa a san dillali. Daniel Johnson, barka da shigowa wannan majalisa a yau, duk da yake ka kwana baka shigo ba, marhabin lale kai ma.
To, na gode, barkanmu da warhaka.
Yawa, to kamar yadda kuka sani, a kullum mukan ɗauko wani abu da ya shafi rayuwar ƙasar nan mu tattauna, mu taune domin amfanin masu kallon mu a wannan tasha ta PMB. A yau muna da wani batutuwa guda biyu masu muhimmancin gaske. Na farko akwai batun nan na yunkurin da gwamnatin tarayya, gwamnatin shugaba Ahmed Bola Tinubu ta yi na ganin an rage ma al'umman ƙasar nan, musamman talakawa daga cikinsu marasa galihu, ba masu kumban susa ba irin su Malam Aminu da Daniel Johnson, a'a, talakawa. Aka ce wanda aka yi domin sani, kamar da kare ya ce ana biki a gidansu, ya ce mu gani a ƙas. Malam Aminu, ta yaya kake ganin cewa karen zai tabbatar lallai ana biki a garin, wato talaka ya tabbatar da wannan rabo? Ta wace hanya ya bi? Domin rabon nan ba yau aka fara ba, amma ana ta samun matsaloli a irin rabon nan, musamman ma wannan na yadda za a ce yanzu za a baiwa kowace jiha trailer a ɗaiɗai 20 kowace jiha har da yankin Abuja. To kaga kenan tirelin suna da ɗaiɗai har guda 20. To kaga ko tirelin nan suna da yawa, kuma shinkafan nan suna da yawa, ko da ke mun san cewa ita na gwamnatin tarayya a kilo 25 biyar ne, saboda haka kowane tirela ɗaya tana ɗauke da 1,200. To in haka ne, ta yaya za a yi lallai talakan ya shaida, ba kamar yadda aka yi rabon kwanakin baya ba?
To, kwarbai batun a ce wai talaka shaida shine dai a tabbatar cewa wayannan kayayyakin da aka bayar da su shine an je an ba waɗanda suke buƙata din.
Mabukata.
Mabukata, waɗanda kuma ya kamata a ba su. Ko yaya dai akalla dai za a ce an ɗan rage.
Haka ne.
Duk da cewa Hausa sukan ce idan dambu yayi yawa To ina ganin mu a Najeriya halin da ake ciki yanzu dambun nan fa ya riga fa yayi yawa.
ba jin mai. To kana ganin wato ba kankanin shinkafa za a shigo da shi ba zai wadace da
To amma dai duk da hakan wannan shinkafar misali da aka ce za a raba ma jihohi 36 haɗa babban birnin tarayya Abuja, kuma kowace jiha za a bata kimanin tirela 20.
20.
Kuma tirela 20 ɗin nan shinkafa ce mai nauyin kilogram 25, kuma wanda yake ko tirela tana ɗauke da kimanin guda 1,200 ne.
Yaka.
Idan ka haɗa ta gaba ɗaya, to wannan ya kama za a ba da shinkafa ta kai kimanin 20,000 da wani abu za a ce kenan kowace jiha. To wannan gani da aka haɗa na jihohin nan, na jihohin Najeriya gaba ɗaya da kuma babban tarayya Abuja, sai a tura jiha guda ɗaya rak a Najeriya. In dai ba irin ƙananan jihohin da muke da su 'yan cigul-cigul da ke kudancin Najeriya ba, to fa wannan abun ba zai kai, ba zai wadatar da ko da kashi 10 ko 20 na mutanen wannan jiha ba.
Wakili sun yi abin nan ne da a ce babu gara ba daɗi.
To shine nake gaya maka, ita kanta gwamnatin ka kula kamar ma ta ruɗe ne. Wani lokacin ya ta ma rasa ma me za ta yi ne. Eh, ta ruɗe din, ta rasa.
To yi mana fassara mu gane wannan inda
kana ba. Abin da nake nufi a nan,
kar mu maka mugun fassara, yi fassara sosai.
Eh, ruɗewar shine ka san akwai wani lokaci idan abubuwa suka yi maka yawa, matsaloli suka zo suka taru suka yi maka yawa, sai ka rasa ma ta ina ma zaka bi, ta wacce zaka fara. Wani lokacin sai ya gama kila ma inda hanyar ma da ya kamata ka bi za ka rawa matsala ya gama ba ita ma za ka bi ba, Saboda ka riga ka ruɗe din.
saboda ruɗewa.
Sannan kuma a lokacin za ka dinga yin shawarwari da yawa, wanda zai baka shawara ta gaskiya, da wanda zai baka shawara
ta san zuciyarsa,
da wanda zai baka wata shawara za ta yi maka daɗi. Kila in baka sa ma sai ka ɗauki shawarar da ke ganin saboda kai kana ganin za ta ɗan fi kwanta maka, sai ka ɗauke ta, kila kuma ba ita bace mafita.
Haka.
To kusan yanzu halin da gwamnati take ciki kenan. Na ɗaya batun abin da ya shafi bayar da wannan tallafin ba yau aka fara ba. Ai an yi a baya, an yi ba ɗaya ba biyu an yi. To amma wancan da aka yi ya kamata gwamnati ta yi nazari, wancan da aka yi na bayan, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko ya abin yake?
Irin buƙata ta biya ko bata biya ba. Sannan kayayyakin da aka riga aka ba da, mutum nawa ma suka samu? Sannan kuma da aka je ya aka yi rabon ma kansa? Sannan suwa ma aka ba? To kaga duk irin wayannan matsaloli ne waɗanda ya kamata a ce gwamnati ta duba wayannan. Amma yanzu ƙara ba da wannan kayayyakin tallafin, that means wannan ya nuna ta gamsu da abin da aka yi a baya kenan. Tana ganin wancan yayi tasiri kenan.
Haka.
To ni dai na bisa nazarin da binciken da muka yi, muna ganin ko na bayan ma bai wani tasiri ba, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Dan kamar kai ne.
Amma ba a ce duka ba ai ko?
A to ai misali, yanayin da ake tsara rabon ma, abin ma siyasa ta shiga. Yau idan jiha ka ce wannan gwamna na APC ne ko na PDP ne, to kaga suwa za a ba? Shi gwamnan nan fa shi za a ba, shi zai karɓa. Shi ma kuma idan ya karɓa, ba wai zai ce to wannan kayayyaki na talakawa ba ne ba, kuma talakawan da za mu ba, muna son mu ba kowa, da wanda suke siyasa da wanda ba sa siyasa, da dan fatin mu da wanda ba fatin mu, haka za mu ba. To abin ma sai aka mai da shi siyasa. Shi gwamna idan dan APC ne, idan ya je, to za ga duk shugabannin za a ɗauko waɗanda za su sa ido akan yanayin rabon da za a yi, za ga duk mutanen sa zai ɗauko. Sannan su ko mutanen da aka ɗauko, su ma za su san su ma za su nasu san ran. Sannan su ma kuma za su duba su ga nasu da su za su yi aiki. Sannan ma rabon ma waɗanda za a ban, ka ga yanayin da ake rabon, kai ni na gani a local government ɗin mu a jihar Kano misali, yanayin da aka je ana wasu rabon irin wannan shinkafa ɗin nan a wasu ƙauyuka, za a ga an je ana auna abin a kwano kwano ake aunawa. Za a auna a kwano ko kuma a haɗa kamar mutum kusan mutum 10, sai a ce an ba su buhu guda. To misali a buhu mai nauyin kilogram 25, sai aka ce an haɗa mutum 10 an ba su, nawa kenan za su raba? Cikakken kwano ma kila ba za ka samu ba. A matsayinka na mai gida, kana cikin masifa ta yunwa kwana da kwanaki, abinci baka iya ci, sau biyu ma baya ciwa, wani ma sau ɗaya ma da ya yake ciwa. An zo an baka abincin zaka ci na kwana ɗaya.
Wai ma Kano kenan da ake akwai tsaro.
To misali an zo an baka abincin da yake idan ka ci shi a yau shikenan ya riga ya ƙare. Wai amma na cewa an rage maka raɗaɗin matsaloli da ke ciki da kuma tsadar rayuwa an rage ta. Gwamnati tana ganin cewa shikenan ta yi wani abu, shikenan al'umma sun samu mafita. Wannan mafita ce? Wannan ai ba mafita bace ba. Kusan zan ce kamar an ƙara tsokano wahalar ne ma kawai ta yanzu za ta fito da yawa. To ina ganin akwai buƙatar gwamnati dai lalle kam idan irin wannan abubuwa ya kasance kai, to fa a yi tsari da ya kamata. Sannan kuma a yi tana wannan ya nuna cewa akwai ƙarancin tanaji tun da farko. Irin shawarwarin da ake ba gwamnati cewa akwai matsaloli za a shiga, gwamnati sam ba ta ɗauki wannan abin ba. Idan ban manta ba, tun bara fa, tun shekarar da ta gabata, wannan sashin da ke kula da sha'anin harkokin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya sai da wani hasashen ya ce a watan Yuni da watan Yuli na wannan shekaran, 'yan Najeriya, ga iya yawan 'yan Najeriya za su shiga cikin kuncin rayuwa da kuma talauci da yunwa, saboda abubuwan da suka gani, akwai ƙarancin, akwai fari da aka fuskanta, sannan kuma akwai rashin tanaji na gwamnati, sannan kuma akwai matsalolin rayuwa, akwai kuma irin tsare-tsare akwai wanda kira policy na gwamnati.
cewa
Sun yi wannan hasashen suka ce idan gwamnati bata tashi tsaye ba, ta ɗauki matakan da suka dace, to fa za a shiga cikin wannan yanayi. Gwamnati ta ɗauka kamar wannan rahoton kamar ƙarya ce ne ce ko kuma ita bata yarda da shi ba ne, ko ita dai abin ba a gabanta yake ba. To gashi an shigo cikin Yuni din, kaga dai wahalar da aka shiga Yuni. To idan ka auna kuma wahalar da aka shiga a cikin wannan Yuli ɗin, ta ma fita Yuni.
Haka ne. Wato abin ƙarawa ke.
Wahalar ma kamar sai karuwa take wayannan watan. To abin da muke ta addu'a, Allah ya sa kamar suka ce wayannan watanni biyun, to kada mu ƙara shiga cikin watan August da wannan wahala. Mu addu'an da muke ta yi kenan. Allah ya sa wannan wahalar ta ja baya.
To haka ne. A mala Daniel Johnson, kaji shi malami ne inda ya ɗauko nashi goran. Baka ganin cewa yayi magana abu biyu cewa akwai inda idan wata jam'iyya tana mulki, to duk 'ya'yan jam'iyyar ta ne ake baiwa wannan taimako, sauran kuma ko oho. To amma muna ganin cewa a nan kila ya sha bamban a nan babban birnin tarayya Abuja, saboda waɗanda aka sa suka shugabanci rabon nan dai shugabannin ƙananan hukumi ne da mandate, abinda ake cewa mandate secretary, kamar kwamishinoni kenan a matsayin jiha, su suka yi rabon nan. Kuma wanda aka yi dai a gabanmu, wanda muka gani muka shaida, babu shakka an yi rabon, sun yi ƙoƙari wajen rabon. Waɗanda dai suka samu, ba mutum da ake raba wannan buhu, dama sun raba shinkafa ne da dawa da masara da garin rogo da gero, abinda aka raba mai al'umma kenan. Kuma akalla wanda duk aka bashi wata takarda da ya zo da ita wurin, ya samu akalla buhu ɗaya na wa'annan kayayyakin abinci da aka samu da aka raba, wanda aka yi bikin a Gwagwalada. Mu ga ne ba wai jiyau ba, kuma babu shakka mun ga cewa da suka su kwamishinonin da za mu iya cewa mandate secretaries kenan, musamman ma na agriculture da area council, musamman ma shi Ibrahim Gaidam, Kolo Gaidam, da shi Bitrus Garki, wanda yake sun jajirce har yamma suna wurin nan domin su tabbatar da ganin cewa an yi rabon nan bisa adalci. To ko ba komi.
Kaga anan a jan yankin Abuja dai dama jam'iyyu biyu ne suke da ƙananan hukumin guda shida. To kaga anan kila wannan ba ganin irin wannan in za a yi wannan rabo ya zama to ba tare da an sai an kalle ka a san jam'iyyar ka a raba ba. Kaga ba ganin cewa lallai zai haifar ma da mai ido, zai farma Najeriya da in aka cire siyasa aka jajirce, kuma su waɗanda aka ba su alhakin kula da wannan rabon suka jajirce, suka tsaya, suka ƙi tafiya, aka raba a idan su, ba ganin cewa kamar yadda aka yi Abuja, ba ganin cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Eto, kaga wannan tambaya da kai, na farko dai kaga Abuja ba gwamna bane, minista ne. Shi kuma minista naɗa shi aka yi, ba zaɓe aka
Eh, ba dai ma ita wanda ta yi, ita ƙaramar minista, ita Dr. Maryam, wannan yar burkuran nan na Kano, ita ce ta yi shugabanci kaddamarwar, kuma ita ta umarci wa'annan kwamishinonin, musamman a nan ana kiransu mandate sakatare, su tsaya kan su tafi, kuma sun tsaya sun tafi, sun bi umarnin ministan, da gaban su aka yi komai.
To kaga abin da aka yi a nan ba lalle ne ya faru a jihohi ba.
ya faru Haka.
Nan ku kaga jihohi sai abin da gwamna ya ce. Kuma Waye ne ya naɗa kwamishina?
Kwarai.
Gwamna ne.
Eh, gwamna ne.
Kuma wa yake jiha, wa yake a wani party yake shi ainihin kwamishina? Kaga dole zai zama fatin gwamna. Kaga sai abin da gwamna ya amince zai faru.
To baka jin ya kamata a basu, tunda gwamnatin tarayya ce nata ne ba na gwamnan jiha ba?
Na'am.
Ya kamata, bai kamata a baiwa shawaran a gwamnonin nan su tabbatar cewa waɗanda za su samu abin nan kar a tsaya ana duban jam'iyyunsu?
To ana iya bada shawara, amma ka bada shawara shi ai shi gwamna shi ne in charge a jiharsa.
Saboda suna da ƙarfi.
Suna da ƙarfi, ba lalle ne ya bi an shugaban ƙasa ba.
Amma
Sai abin da in ya fito ya ce maka a'a, ga yadda tsarin da muke so mu yi amfani da shi, kaga shi shugaban ƙasa ba shi da cewa.
Haka ne.
Tunda shi gwamna shi ne in charge, shi ne mai bada tsari, shi ne mai bada umarni, shi zai nuna ya ce ga yadda nake so a raba. To na farko kaga yadda, na biyu ko kaga yadda suka yi rabon na Abuja. Nan dai Abuja muna da kimanin mutane kusan miliyan 7 da ɗari kusan shida.
Ai malam, sai dai ka kiyashi tunda ba a san sa ba. Kuma mutanen da suka shigo saboda ko dan rashin tsaron nan, wanda suka yi ma Abuja tsinke suka shigo, ba ma kiran dan Lami Nasarawa mai kiɗan nan ku zo albarkan ku na ko arzikin ku na hanya Abuja ba.
To bari a kimanta Gwagwalada mutane na ke ganin a ƙaramar hukumar Gwagwalada.
A ba zan iya kiyasta ba gaskiya.
To,
Kai dai aje, kai dai ka yi shi kawai jam'i.
To mu dai yadda muka yi lissafin, kaga kuna ta wannan surace surace ne dai, gashi ina ta lissafi. To a lissafin da na yi, 24,000, buhu 24,000, kilo 25, 24,000 ba za ta kai ko ina ba.
Amma za ta rage.
Kamar yadda ya yi bayani, gaskiya gwamnati nan kawai ta shiga wata al'amari ne, wani lamari ne wanda kawai su kusan zan ce ba san ma me ake ba. Mu kilo 25 a sau 24,000 ina za ta kai a Abuja? Mafi kankantar jiha a Najeriya gaba ɗaya Bayelsa ne, kuma Bayelsa kaɗai tana da kimanin mutane Sansar na da.
Wancan ma a sansan na da ne fa kake taɗi. Shekara 10.
Miliyan 1 da kusan dubu 70 ne.
Ba a yi maganan Kano ba ma.
To buhu 20 Buhu 24,000 ina za ta kai?
A nan arewa.
Duk wata za a dinga raba wannan abincin, ko dai kawai an raba shi kenan a ci an yi palliative an wuce wannan gurin?
Shi kenan an rage talauci.
Kaga wahala aka jefa mutane.
A'a, to amma misali kaga ba wannan fa ɗaya ne daga cikin abubuwan. Na gaya maka ko wancan da aka nake gaya maka a raba Abuja, ai Ministry of Agriculture ita ta sayo su ta raba. Sannan kuma wannan emergency su menene ake ce mai national menene emergency
National Emergency
NEMA.
NEMA su ne suka raba. Ita ma'aikatar ayyukan gona ta raba shinkafa, su kuma NEMA suka rubuta sauran hatsin da aka raba a wurin.
Wani irin yaya suka yi suka tantance wanda ya cancanta, wanda ya kamata su samu?
Kuma ka san fa gwamnatin tarayya fa, ai gwamnatin jihohi ma su ma a nasu a level ɗinsu su ma suna yi fa.
To suna yi.
Ba wai sun dogara da na gwamnatin tarayya ba ne.
Suna yi din, amma ko a siyasance suke wannan abu ai. An gano
To ai da yake jam'iyyu, misali in ka ce dan APC ne ya samu a jihar let's say a jihar Kaduna, to ai dan APP ne shine zai samu a jihar Kano, dan PDP ne zai samu a jihar Plateau. Kaga kenan haka kenan ashe
In dan PDP yake jihar Plateau, ai akwai yan APC da suke wannan jiwo a cikin jihar, kuma su za su samu. Kaga mu samu, kaga an yi ba da su
To ai da ka ce abin ba zai yiwu ba, ba zai yawa ba yawa.
Ba
To in ma dan APC din ko dan PDP din ya samu, ba ganin cewa wani ci gaba ne?
To watakila ainihi mafi jin yunwa wanda ya kamata ya samu abincin dan APC ne ko yana jihar PDP, ya aka yi da shi?
To wata sabuwa kenan.
To kaga inda aka nace akwai kasa wannan lamari, ko nan ba abincin da aka kawo ba za ta kai ko ina ba.
Ta yi dama ba a ce za a wadata kowa da abinci ba.
To in ba za a wadata kowa da abinci ba, to ya aka yi da sauran mutanen da ya kamata su samu?
A'a, dai kai ka ce dai dama aka ce ba a ce da in ka ga in ka karanta labarin cewa aka yi na ƙasan ƙasa. Ba shi yasa na ce tun farko ba irin ku da kai da Aminu ba.
To,
A'a, kuna kun sha gilashi, fuskan ku kaman baro ku daga leda kuma to bulbul. Yanzu kai ma Daniel za a ce kana da wani fuskan wani yunwa ne bare Malam Aminu ba.
To ni ba Najeriya nake.
Ayo ba mana, amma dai akwai dama dama. Wani na nan fa, Malam Daniel.
Na'am.
Wallahi wani sai ya wayi gari ne zai je ya samu abinci zai ci ran nan.
Akwai wannan.
Ai shine abin tausayi, ba irin ka ba.
Su suka mafi yawa.
To ai su muke kukan yanzu.
Oh, to bismillah.
Misali
Ah, bismillah, bismillah. Ci gaba, ci gaba.
24, ina da mutane gefe na nan kusa wanda duk rana sai sun biyo sun ce a bani mudu ɗaya, a bani rabin mudu.
Ci gaba. To Allah ya ƙara rufa asiri. Ai wanda ma za a tambaye shi rabin mudu guda, ai Allah ya rufa mishi asiri.
To ka kawo buhu 24,000, kilo 25.
Ga yawan jama'a.
Nawa za ta zaga yawan jama'a Abuja?
A je jihar, a ba ma Abuja ba, ai kai na ganin ma jama'a shine list ai. In ka je kaman jihar Kano, ka ɗauke mutane jihar Kano ka kuma saboda ma rashin akwai tabbaci na tsaro, mutanen da suka yi tururuwa zuwa Kano suka koma da Kano wajen zaman su a yau, ai ba kaɗan ba ne, suna da yawa.
To ka bada misali magidanci wanda shi yana da yara guda biyu da mata.
Wai A arewan?
Kilo 25. Keji 25.
Baka ce 20 ba?
To No, ai kimantawa aka yi.
Yara 20. To.
To shi wannan kilo 25 kwana nawa za ta mai a gida? In ma aka ce a ba mutum ɗaya, duk magidanci a bashi buhu ɗaya, wannan kilo 25 a bashi ɗaya.
Haka ne.
Sati nawa za ta yi mishi? Idan aka gama wannan, to yunwa ana magance yunwa rana ɗaya ne kawai, a bar sauran wannan kwanakin?
Za ta yi Eh, to akalla dai kara.
Kaga yin gwamnati dai wannan shiri gaskiya bai yi ba.
To,
In dai akwai sake da za su yi su raba din, amma a koma a sake wani salo, a sake dubawa, a san wani irin dabara za a yi a samu a yanko a shawo kan lamarin wannan wahalan da ake na abinci. Amma wannan ba da 25 yau a kawo tirela 30, a kawo tirela, ba za ta magance wannan wahalan da ake ciki
Ciki ba. To Malam Aminu, kaji ya ce wannan abun ba zai magance ba. To da za a tambaye ka, tunda yanzu wannan dai an ce za a kawo ne, ko kuma yana kan hanya, ko ma an rarraba, amma ina jin ba a fara raba mu talakawan wanda ya kamata samun ba. Da za a tambayi shawarar ka taya gaggane cewa ta yadda zai talakan nan dai gugan ya san nan dai, gugan ya san nan dai talaka bawan Allah, yadda zai samu wannan abun, kai wani shawara zaka ba?
To ni ina ganin tunda abin ya riga zama an fitar kuma lallai kam ana so a ba da. To abin da ya kamata yi sai a cire siyasa a game da wajen rabon makansa.
Na farko kenan.
Na farko, sannan a ɗemi mutane masu amana Mutane, masu gaskiya.
a cikin al'umma. Akwai su ko Har duniya ta nade ba za a rasa su ba kuwa.
Idan aka zaɓo su sai a nuna musu cewa to kayayyakin nan fa da muka samu kun gani ba shi da yawa. Bai ta kara karya ba. Amma dai ko yaya dai da mu ce ba mu so, akalla dai gwanda mu karɓo din, ko da dai mutum ɗaya ko biyu ne suka dan samu, akalla dai an dan samu. Da haka abin da muke so da kun ga iya namba na yawan buhunhunan da za mu iya kaiwa kowane karamar hukuma.
Eh, an dai
To a karamar hukumar nan abin da muke so kowane yanki abin da aka ɗan raba sai a duba mutanen da aka san cewa sun fi kowa talauci. Akwai waɗanda suke za ga cewa kamar yadda ka faɗa ɗin, abin da zai ci gobe ba shi da shi.
Yawwa.
To sai a ɗan duba irin wa'annan ɗan tsitsinta, sai a ji a ɗan kai musu, in ya so ko da buhu yau dai wanda yake bai da abin da zai ci gobe sai aka ɗauki buhu 25 kg ɗin aka bashi, akalla dai ya ɗan samu abin da zai ɗan ci na kwana 2. To kaga an ɗan rage mai wata wahala. To irin wannan mutanen za a duba. Idan kai shugaban jam'iyya ne na local government babu kai, idan kai shugaban jam'iyya mai na mazaɓa, akalla idan kana da abin da zaka cin babu kai. Kai idan ma kai dan siyasa ne ko baka siyasa, ko kai ma'aikaci ne kai, ko manomi ne kai, ko dan kasuwa ne kai, aka tabbatar akalla kana da abincin zaka ci na yan kwanaki, to sai a cire ka. Sai a dan duba waɗanda aka san sun fi kowa wato fama da matsala, sai a yi ƙoƙari kada ce za a je a dinga raban abubuwan nan, ko da dai yau kamar na faɗa din, yau an san cewa baka da abin zaka ci gobe aka ɗauki buhu gudan naka baka, akalla dai an rage maka to da wahala. To irin wannan dai dan waɗanda suka dan samu din, dan abin da aka samu, to idan aka dan yi haka akalla an dan taimaki wasu da ba su da shi, ba ji an tsokana yunwarsu ba. Akalla dai an je an dan rage musu dan wani abu za su koda da sati ɗaya za su suna cin wannan shinkafin ko sati 2, akalla dai an dan rage musu wata wahala da suke ciki. Ko yaya?
To malam kai Daniel, na kana da abin nan kar ba ni so in ce kai dan adawa ne. Ita gaskiya sunanta gaskiya. Yawa, kuma dan adawa farar adawa ne, na san kai dan farar adawa ne. Yayin da aka yi abin ƙwarai kana faɗi, in aika haka kana faɗi, domin kai ba ka ce kana tsoron kar ran da kuka fisge mulki, Allah ya ba ku mulki kuma a riƙa muku bakar adawa, sai yasa kake farar adawa. Yaya inda za a tambayi shawarka, ya kake ganin za a raba a kayan abincin nan kowa ya wadata, akalla dai a ce gwanda da aka yi, akalla dai karen nan ya ce lallai yau ya san ana biki a gidansu?
To, ƙari dai kamar yadda Malam Aminu ya faɗa, a cire siyasa cikin wannan al'amari. Wanda kuma yake da wadata ya ɗaga ƙafa, ya bari wa kasassu. Ba an wuce wannan lokaci wanda zaka ji wani sanata ko wani dan house ko wani babba dai a cikin siyasa ya fito ya ce, a'a, a cire mun buhu 30, ina da mutanen da zan kai musu, a sa mun buhu 50 a sto. Kaga lamarin da ake samu kenan.
Haka ne.
Abincin zai zo, kayan za a zo a raba, gwamnati za ta fito da shi a raba, amma kaga wanda aka sa a gaba su kuma suna da cin rai.
Haka.
To idan aka ba da wannan abincin a kasassu wanda ya kamata su samu, to ba za mu ce ba daɗi ba dai, amma za mu nemi a yi ƙari. Maganan kenan. Kuma yana da kyau a ci gaba da yin wannan tallafin, ba wai kawai za a bari wannan lokacin a tsaya a daina badawa ba. Sun fito sun yi, wani watan ma a sake yiwa, wani wata, har sai an samu wannan wadata, kasassun nan sun samu ci gaba da rayuwarsu. Shikenan za mu ce gwamnati ta yi, amma in ba a yi hakan ba, to gaskiya akwai sauran aiki, sai dai a koma a sake
A sake lale, a sake lale. To kafin mu je hutu rabin, Aminu, ya kamata ka ce wani abu domin shi Daniel ko da ke yanzu ya ce ya fito ne a dan farar adawa ba bakar adawa ba. Gaskiyan magana shine tunda jihohin nan duka akwai jam'iyyu da suke daban-daban da suke mulkin jihohin nan, kuma kamar yadda kuka faɗa, in aka ce za a bi sai 'yan jam'iyyar siyasa ne, da yawa mutane za su shiga cikin wani hali. Amma jam'iyyar ɗin da take mulki a jihar ba kowa ne za a yi, in ma an ce sai ɗan jam'iyyar ne a jihar ma ba kowa zai samu ba. To kaga ai ya kamata lallai, wani irin kira za ka yi ga ƙara yi ga gwamnonin nan, lallai su ji tsoron Allah su tabbatar, domin gwamnatin ta riga ta saka musu komai, ita take saka musu komai domin abin ya going round, wato kowa ya samu. Wani irin shawara ne zaka jawo hankalin gwamnonin nan domin su ƙara sanin cewa fa mun banda yau fa gobe kiyama zai an tada kowa kuma zai bayani da bakinsa?
To ina ganin kusan wannan ba wai gwamnati kaɗai ma za a jawo hankalinsu ba. Na ɗaya ya kamata a jawo hankali ta kanta shi kan shugaban ƙasan, tunda shine kusan shakur kundum, da kuma dukkanin 'yan majalisar mu da kai duk wani ma mai ke riƙe da mukamin siyasa. A Najeriya tsari da muka sani yau da ka an ce an baka wani matsayi na siyasa, to gani ake baka kamar kai ka riga ka haye kenan.
Shikenan sai a ta maka murna.
Abin da ake kallo, abin da ke ba san cewa wani nauyi ne aka dora maka, saboda wani haƙƙi ne aka ɗora maka, kuma wata dama ce aka baka. A ji a ga cewa kamar gwaji ne aka yi maka, wata
jarabawa ce Allah yake maka.
Yawwa, za a ji a ga shin za ka yi cin jaraba nan ko yaya. To tunda dai ka samu kanka cikin wannan yanayi, to dole su kasance masu tsoron Allah, kuma su sani cewa halin da suke ciki ɗin nan fa, to su sani fa su kansu ba wai sun fi waɗanda suke cikin mawuyacin hali wato tsoron Allah ba ne, ko kuma sun fi su gata, ko kuma Allah ya fi son su ba ne. A'a, kowanne akwai irin kaddarar da Allah ya riga ya mishi. To su kasance duk abin da su kasance masu adalci, masu kuma tausayin na ƙasa da su. Na daidai yanzu mun kai yanayin da yake in ka kula ƙasa ana cikin yunwa ne ma gaba ɗaya. Komai idan ka shiga ƙauye zaka da magana yunwa ce. In kana cikin bariki ma da ba haka ake ba. Sai ka da wani lokacin ana ƙauye a yunwa, ana yunwa a ƙauye, amma sai ga bariki ba san abin da ake ba. Ko kuma ga ana yunwa a bariki, ƙauye sai ga su kila suna noma ba san wannan wahalar ba. To yanzu wannan yunwa ta shiga duk wani lungu na ƙasa. To don haka akwai buƙatar gwamnati ta declaring, wato ta kaddamar da dokar ta ɓaci akan yunwa ne. Duk wasu abubuwa da ake ajiye su, a ga ta za a tunkari wannan matsalar da ake ciki, tun daga tarayya har zuwa jihohi har zuwa ƙananan hukumomi. Dan wannan yaudarar da ake yi, a jiya ɗan ɗauko 'yan buhuna jiya a ce wai an raba 'yan siyasa.
Yaudara ce?
Yaudara ce mana. To ya kamata wannan ba ita za a yi ba. To ya kamata gwamnati ta yi abin da ya kamata.
Ko kai ba da adawa ne?
A ba mutum ai ana magana gaskiya, muna so gwamnati ta fahimci cewa ta gane fa wannan abin da ake wasan yara ne, ba wannan drama ce, ba za ta wannan ba ita za ta haifar da ɗa mai ido ba. To idan akwai wasu ayyuka, duk kuɗin da ake fitarwa ake wasu manyan ayyuka, mutane yanzu ba titi suke buƙata ba. Wani ma idan ka je kace za ka yi ma titi ya wuce ta ƙofar gidan shi za ka yi ma kwalta, shi zai ce gwanda ka bai abincin da zai ci na wata guda ya fi ma wannan kwaltan da za ka yi mishi.
Haka ne.
To yanzu mutane ba kwaltan ake buƙata ba, yanzu ba wutar lantarki ba ce ta dame su, yanzu wai ba batun wai a ce za a je a wasu ayyuka infrastructure ko kuma wasu ayyuka na ilimi ne ya dame su. A'a, abin da suke so su ga cewa sun fita cikin wannan kangin na yunwa kar su mutu daga halin da ake ciki shine fi damun su. To sai a fitar da makudan kuɗaɗe tun daga tarayya zuwa jihohi zuwa ƙananan hukumomi, a yi ƙoƙarin a samar da abinci wadatacce, a yi ƙoƙari kuma a dinga raba su akai akai. Yau idan an raba, gobe ma a raba, jibi ma a raba. Yau idan wannan bai samu ba, idan A bai samu ba, kila gobe B zai samu. Idan B bai samu ba, to kila a jibi zai iya samu. To a dinga raba abubuwan akai akai, ta ƙoƙari ana shigo da su ana raba mutanen har sai an ga cewa akalla dai Wato ko da mutane ba su wadatu gaba ɗaya 100%, akalla dai sai an ga cewa wannan wahalar da aka riga aka shiga dai an samu sauƙi.
Allah sarki. To Daniel, akwai abin da za ka ƙara kan abin da ya faɗi kafin mu je rabin hutun lokaci?
Eh, ai kamar da yanda ya bayani, akwai wani gwamna da ya yi maganar stomach infrastructure ba? To wani da a masa wannan hanya a titi gwara a masa infrastructure a hanyar ciki. Da aka samu haka kaga ya warware.
To Wa stomach infrastructure.
Yawwa.
To wato a samu mai da isasshen abinci da zai ci kafin a yi wancan na hanyoyi da haka.
Shikenan.
To alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, kuna da jin mu a yadda malamai suke tattaunawa har su ma su taune akan wannan al'amari da ya shafi ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi domin sassauci na halin tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar nan suke ciki. Kun dai ji irin shawarwarin da suka bayar. Ya kamata kuma masu kallon mu, ya kamata ku faɗa naku ra'ayin. Ya kuka ga waɗannan shawarwari da suka bayar a wannan majalisa ta 'yan jarida a wannan gidan talabijin na PMB? Sai ku je ku bayyana naku ra'ayoyin domin masu kallon mu da masu sauraron mu su gani, kuma kila in aka yi dace masu riƙe da mukamin madafin iko su ɗauki shawarorin domin a samu fita. Allah ya ba mu dacewa. A nan za mu ɗan dakata da wannan maulu'i, zan za mu shiga wani maulu'in shi ma mai muhimmancin gaske akan sha'anin tsaro, amma bari mu ɗan shakata kaɗan.
PMB.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wani gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha PMB TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching PMB TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar PMB TV.
PMB TV.
Na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da sake saduwa ko kuma dawowa a cikin wannan ɓangare da za mu tattauna al'amuran da suka jibinci sha'anin tsaro. Tsaron lafiyar al'umma da dukiyoyinsu da rayukansu wani abu ne mai muhimmancin gaske, kuma shine ma abin da ya rataya a wuyan gwamnati, shine ma abin da tsarin mulkin ƙasar nan ya baiwa kowa 'yanci a ƙasar nan, cewa kana da daman ka rayu, kana da daman a tsare maka rayuwarka, kana da daman a tsare maka dukiyarka, kuma kana da damar a sa maka da ruwan sha, kana da damar a baka ilimi, kana da iko ka sami dukkan walwala da nishaɗi da ya kamata. Amma wannan ina ganin ya kau ko Malam Aminu, domin daga 'yan shekarun nan tunda aka soma wannan rigingimu ko kuma ba zan ce yaƙi ba, fito na fito da tun daga Boko Haram ya zuwa ga masu 'yan ta'addan daji da waɗanda suka fito a ƙarƙashin IPOB da sauran su wasu ƙungiyoyi a arewaci da kudancin ƙasar nan, babu shakka an sami matsala, an samu koma baya, wanda ɗaya ne ma daga cikin rashin tsaron nan da ya jefa ƙasar nan cikin wannan hali, ɗaya ne daga cikin dalilan, ko kuma shine ma akan gaba. Don mu a nan arewa, ko waɗanda suke ta ƙoƙarin yekuwa akan zanga-zanga, muna ganin mu a nan arewa abin da ya fi shafan mu, in dai zan faɗa maka gaskiya, shine rashin tsaro. Don a arewacin ƙasar nan, ban cire ma kowa hula ba, jihohin nan na ƙasar nan 19, kai ka san cewa in ana zaune lafiya, maganar noma abin da za su ci a sha har ma a ba makwabta na cikin gida da na ƙasashen waje, waɗannan jihohi 19 na arewacin ƙasar nan da ba za a shiga wannan hali da suka shiga ciki, wanda ke kuma su suka abin nan ba. Har wasu suna ganin cewa ma ai ma zanga-zangan za a yi, ai zanga-zanga ma za a yi shi ne a arewa, a bai wuce maganar tsaro ba, domin duk matsalolin da suka bayyana za su yi su, duk yawanci za ga cewa rashin tsaron nan ne ya haifar da su. Kwanan nan muka ji musamman a jihar Zamfara, an je da jihar Katsina misali, ana kai hare-hare, ana ɗiban al'umma, ana kashe na kashewa, ana ƙona na ƙonawa, dukiyan jama'a kenan, shanu da sauran dabbobi ana tasa ƙeyarsu da na mutane, ana shiga da su cikin daji. Kuma jami'an tsaron nan musamman ma a jihohin nan guda biyu, Wato jihar Zamfara da jihar Katsina sun ɗauki abin da ake ce ma 'yan bijilante, wato ƙato da gora kamar da ake kiransu a jihar Borno, wanda za su taimaka ma jami'an tsaro a waɗannan jihohi guda biyu. Amma abin takaici shine sai a ga cewa a'a, waɗannan jihohi guda biyu kuma su ne abin ya fi kamari, duk da ce ba ganin cewa akwai wani lauje a cikin wannan lungu inda aka ce akwai lauje cikin naɗi. Ba ganin da walakin goro a miya, musamman ma ganin cewa ko kwana-kwanan nan, ko yau ne ko jiya, an je wani ƙauyen an kashe na kashewa, an tafi da na tafiya har wajen mutane 150 bayan an kashe mutane huɗu. Anya da shanu kuma an su ma duk an kaɗa su an nufi da su daji. Anya ko ba da walakin ba? Me yake faruwa haka, duk da yake sun ɗauki ko ma saboda sun ɗauki 'yan bijilanti ne ake musu ƙarƙashiya?
To kusan kullun suna da yawa ne ƙwarbai. Wani lokacin idan ka fahimci yanayin da wannan matsala take, idan wani abin ya faru kuma ya zo rikita maka haddaka. Sai ga cewa kai a fiye abin da ke tunani ma abin ba haka ba ne ba. Kuma idan wani wanda masani sha'anin harkar tsaro ko kuma wani wanda wato abubuwa da yawa suka fara idan sai zai baka labari, wani lokacin kuma ya canza maka tunani. To yasa har yanzu kusan za mu iya cewa yasa ake ganin akwai gazawar gwamnati, saboda ita gwamnati wannan haƙƙi ne a kanta, duk da cewa su kansu al'umma suna da nauyin da za su iya saukewa. To amma lokaci kada gani kamar ita kanta gwamnatin ne kamar ba da gaske take yi ba. Na daidai idan muka duba halin da ake ciki, wannan jihohi da ka riga ka faɗa, dole ne ya kasance suna cikin jihohin da aka fuskanta wannan matsala. Dan a yanzu a halin da ake ciki, misali idan muka zo ɓangaren arewa maso yamma, kaga dai mun ga halin da jihar Katsina take. Har yanzu jihar Katsina tana cikin wannan matsala ta tsaro. Kuma jihar Katsina ta yi iyaka ne da wasu manya-manyan dazuzzuka. Sannan haka kuma jihar Niger ita ma cikin masifan nan take. Ita ma kuma ta yi iyaka ne da manyan dazuzzuka wanda suke sun haɗe kusan jihohi huɗu ne ko biyar ma, waɗanda suke kaga jihar Kaduna tun daga wannan dajin da ya taso daga jihar Niger ya iyaka da Kaduna, kuma ya tafi zuwa jihar Zamfara, ya shiga cikin jihar Katsina, ya tafi jihar Sokoto, ya je Zamfaran kanta, sannan kuma ya tafi zuwa jihar Kebbi. To yasa gurin ya zama kusan kamar wata hanya ce ta 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan sun ga dama sun mai da wannan dajin kamar hanyar su, kamar yadda zaka tashi yau kila ka buga motar ka ce bari zaka yi tafiya ka tafi jihar Niger, daga jihar Niger ka dawo Kaduna, da Kaduna ka san ta Kaduna zaka iya wucewa ka ce bari kuma ka tafi ai Zamfara, daga Zamfara ka ce bari ka shiga cikin Katsina, da Katsina ga dama zaka ce to bari ka shiga kuma cikin jihar Zamfara, ko misali ko daga Zamfara zaka ce bari ka wuce Sokoto, daga Sokoto kuma ka ce bari ka wuce jihar Kebbi. Ka hada wannan jihohin kusan guda bakwai kenan da ke yankin arewa maso yamma. To haka wannan dajin yake, yan ta'addan nan duk sun san lungu da sako da suke bi. In sun ga dama yau za su iya zuwa je su kai hari a jihar Niger, can jihar idan suka gama ta'addancin su ko sun yi garkuwa da mutane za su iya ɗebe su. In ma ba a jihar ne da suke so su ajiye su ba, to sun san ta cikin dazukan hanyoyin da za su bi, sai su kuma je su kai su jihar Katsina su ajiye su, ko kuma su tafi jihar Zamfara je su ajiye su. Wani da ku duk kuna tunanin ma kila mutanen da aka sace muku suna nan a cikin jihar Niger, to amma an raba su jihar Niger gaba ɗaya, alhalin ku ba ku sani ba. Kila sai ta hanyar mu'amala sai an ga dama ku sani sannan za ku sani. To haka matsalolin suke ta fama, ake ta fama da su. Kuma wannan dazuzzukan wani lokacin ka fara tunanin cewa su jami'an tsaron namu da muke da su, muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da civil defense, muna da immigration, kai muna da jami'an tsaro kala-kala. Dazuzzukan nan ba za a iya shigan su ba ne ba. Ba mu da wasu na'urori za a je a haska a gano 'yan ta'addan nan ya yanayin mu'amala a cikin dajin nan yake, sannan wani hanyoyi za a bi a je a hana sakewa domin a je a karya musu lago. To gwamnati har ta kasa yin haka. Kullum sai da dinga cewa an je an siyo jiragen yaƙi, an je an ba da kuɗi a siyo makamai, an ba da kuɗi za a yi kaza, sai kasa gane cewa duk wannan makaman me amfanin su ma gaba ɗaya. Kamar ba su da su amfani, domin ba su hana 'yan ta'addan ta'addancin ba, ba su hana 'yan ta'addan yin abin da suka ga dama ba. 'Yan ta'addan na wani lokacin ma har zuwa suke sun ma su kai ƙarfin da za su dinga ɗauka, suna zuwa ɗauka, suna ɗauka a waya, suna nuna cewa ga inda suke a cikin dazuzzuka, su kuma tura ma duniya ta gani, su dinga wasu irin firici na alamun kamar ma sun fi ƙarfin jami'an tsaron. To kaga wannan kusance maka abin takaici ne, sannan kuma abin mamaki ne ga ita kanta gwamnati. Kuma za mu iya cewa ta wani ɓangaren kamar gazawa ce da ita kanta gwamnati ta kasa yin abin da ya dace a yi. Wani ke kuma su kuma al'umma da ya kamata su ma ce suna ba tasu gudunmuwar, shi ya kasance mafi yawa al'umma namu su ma sun zo sun lalace. Wasu da yawa sun shiga cikin harkar ta'addancin, wasu kuma sun riga sun shiga cikin wato ba da bayanai akan yadda za a je a kama dan uwanka.
Informer kenan.
Informer. Wani yana nan shi aikinsa kenan, ya riga san cewa makwabcinsa yana yayi noma ko kuma ya tara wasu, ya je kasuwa ya da wasu miliyoyi, sai ga yan ta'adda nan, to wane fa na guri kaza gashi gashi ga dan ku zo, yau ya je ya sayar da masara ko ya je ya sayar da waken shi na kusan miliyan 50, da haka yana nan ya dawo da su gida, gobe yake so ya je kai banki, da haka ya ba da target. Za ga yan ta'addan nan sun zo, so tare ma idan suka kama ka za su ce maka to ina ka je ka sayar da shinkafar ka, Sai kai mamaki ma ya kai 'yan ta'adda yana daji ya sani. Ka je ka sayar da shinkafar ka da aka yi na kuɗin yake. In ma kace za ka yi musu ruwa, za su ce maka shinkafar miliyan 5 ka saida, da aka fito da miliyan 5 ɗin nan, in kana son ranka, in ba haka za mu tafi da kai. Idan Allah ya taimake ka wasu yawa to wasu idan ka fito baka yi musu gaddama ba, ka ɗauki wannan abin da suka nema ka ba su, to in kai sa su ƙyale ka.
Kaga aikin informer kenan kuwa.
Wasu kuma za su tattara da abin da suka samu da kai dan a shiga daji. Wasu kuma za su ɗauke ka ne daji, shi su ce ga abin da suke nema. Idan kuka yi musu ta magana su ce ai mun san cewa ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, don haka a je a haɗo kuɗaɗen nan.
Haka ne.
To kaga irin abubuwan da suka riga suka yawa kenan. Wani lokacin ga cewa ba su kansa jami'an tsaron ba, ba ita kanta gwamnatin da nauyin tare ta kanta ta kasa yin abin da ya kamata yi. Sannan su kuma kansa al'umma da ya kamata su ma sun ba da gudunmawa, su ma sun shiga cikin matsalar. Kamar maganar da gwamnan Katsina na kwanan nan yake cewa matsalar ba karamar matsala ba ce. Shi kan da yake a waje kamin ya shigo, sai yake ganin kamar wani abu ne idan ya shigo shi zai magance abin dan da cikin gajeren lokaci. Shi yasa yana zuwa tun ma kamin yake magana cewa idan kuɗaɗen kaso da ake ba Katsina zai kare a harkar tsaron nan, to ya yadda ya kare a matsaran nan ya samu a jihar Katsina. To sai da shigo yake ganin cewa harkar da aka ɗauka idan zai ƙara da kuɗaɗen Katsinan nan fa, to tsaron nan ba zai samu ba.
Ba haka
Ya fara ɗaukar 'yan sa kai, aka fara 'yan sa kan nan kawai 'yan ta'addan nan suka fara kashe su kawai ba kautawa. Mai fara duk wata hanya da zai bi sai ga cewa an daƙile shi. Kai sai kasance ma ya fara samun matsalar su kansa jami'an tsaron ma ya kasa samun kyakkyawar fahimta wajen yaƙi ta'addanci tsakanin da su. Kai da kansa ma kwanaki na kake magana cewa haka tsaron nan fa shi kanshi irin kamar ma ya karya. Yake cewa matsalar tana da yawa. Na ɗaya dai jami'an tsaron su kansa da ya kamata su samar da kariya ga rayuka dukiyar al'umma, su ma suna cikin matsalar.
Suna ciki.
Suna ciki dumu-dumu. To wanne yake kike tunanin zai samar da kariya gare ka? To shi ma kuma dan ta'adda ne. To ya za ka yi? Sannan ce kuma sarakunan al'umma da ya kamata a ce su ne duk wasu hanyoyi da ya kamata a ce ana tunkara kuma suna taimakawa gwamnati, to su ma sarakunan suna cikin wannan matsala. Talakawan da ake da su, wasu talakawan su ma suna cikin wannan matsala. Wasu jami'an gwamnati da ake ganin su jami'an gwamnati ne, to su ma suna cikin wannan harka. To ta ina za a biyo mata? Shi ke to harkar tsaron nan ma shi yana fara ganin abin nan dai sai dai a koma a ci gaba da addu'a, amma duk inda ake tunani ya wuce halin da ake tunani. To ka ko na ai ba ƙaramin matsala bace.
To wai a koma ga addu'a, a koma ga Allah. To wannan batun koma ga Allah wani abu ne mai muhimmancin gaske, ba wai ma sai kan a sha'anin tsaro ba, dukkan rayuwar mu a ƙasar nan halin da muka shiga lallai akwai buƙatar mu koma mu Allah, domin babu wani mutum da zai iya warware mana matsalan nan in ba Allah ya sa mana hannu ba, ganin yadda ake ciki a wannan hali na yanzu. Daniel Johnson, ka ji shimfiɗan da Malam Aminu ya yi akan batun tsaron nan, kai ya kake duban al'amarin nan ne wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
To gaskiya dai kamar yadda ya magana ya faɗi, maganan nan na tsaro a koma ga Allah na farko kenan.
To saboda an rasa tudun dafawa.
Shi kenan magana.
To
an yi ƙoƙarin kamar yadda ya faɗi. Jami'an tsaron da ke ganin su ne zaka je ka
kai ƙara, su ma wasu suna ciki.
Su talakawan da ake tosaya musu hannu suna ciki. Magidanta da kike gani ai abokan harka ne wanda za ku yi cuɗanya yau da kullum Za ka ɗan nemi shawarar su, to ya kuke ganin mafita, su ba sai ka ga wasu hannun su ciki.
Ashe suna ciki.
To ina mafita? Sai dai kawai a koma ga Allah. Dan duk wani dabaran da kike gani za a yi ta wannan abun, matsalar tsaro a ƙasar nan ya riga wuce inda ake tsammani.
Ba ka ganin cewa kila da an ce an samu ƙarin sojoji da ƙarin 'yan sanda a ƙasar nan kamar yadda wasu ke kun, ba ganin cewa za a iya cimma nasara?
Na farko, yawan sojoji da zaka nemo ko 'yan sanda da za a ƙara a ƙasar nan, daga cikinsu za ka samu ainihi wanda su kuma kaga su ne ma informant. Ai kwanaki da tsohon soja, babban hafsan soja Buratai ya yi ɗiban ma'aikata saboda a samu a shawo kan wannan lamarin tsaro.
Shekaru kenan, shekarun baya kenan.
Eh, a cikinsu ba aka ce an samu sojoji wanda da hannunsu cikin wannan ciki.
To wannan kuma ai ba tantance ba ne.
To amma ai mun yi hira a nan.
Eh, haka ne. Eh, amma ai mun riga mun kawo dalilan yadda ake ɗaukan 'yan sanda ba irin da ba ne, yadda ake ɗaukan sojoji ba irin da. Kafin a ɗauke ka aikin ɗan sanda da sauransu sai an tantance inda kake da halinka da sauransu, ya bincike ya biya ba. Yanzu kuwa ba gana, yanzu ma ba binciken ake, inda za kana da na goro da zaka bayar shikenan za a sa maka hannu.
To yanzu to kaga duk iya sojoji da ma'aikata da za a ɗiba na tsaro da za a ɗiba, daga cikinsu za ka samu akwai informa. Daga cikinsu akwai wanda
Eh, to ai dama an tunda aka samu a farar hula ai ba
Haka kaga an daɗa dabala al'amarin kenan, ba ma kuma an samu sauƙi ne.
Haka ne.
Sai dai kawai a koma ga addu'a kamar yadda Malam Aminu ya magana ya bayani a
To bayan addu'a kuma fa sai me?
Sai mu nemi taimako.
Kamar yaya?
Maybe watakila daga ainihin ƙasashen waje da suka ci gaba.
A yau hayan sojojin haya kenan?
A yau hayan sojoji, a yau hayan wanda za su mana dube-dube da na'ura.
Kana ganin mun kasa kenan?
Mun kasa, to ai dole mu amince.
Mu ne fa muke zuwa wasu ƙasashe muna ba da gudunmawa domin sasantawa rikici da sojojinmu da 'yan sandanmu da kuma kana ce yanzu kana ce mun kasa.
Ana yin haka muna cin nasara saboda su can ba mu da alaka da wayannan mutanen gurin can.
Wani alaka?
Eh, to kamar yadda muke yanzu, kamar informa ba suna da alaka da masu
Can kana can garin babu informa kenan. Kuma kana nufin sojojin da 'yan sandan da ake turawa suna suna kishin ƙasar su kenan, tunda ai su ne jakadun ƙasar nan suka fita a ƙasashen
ba san juna ba, ba san da kawai duniya. To idan aka yi haka, to da za mu samu haka a cikin kasa, ma'aikatanmu na tsaro za su yi wannan kishin, to za a shawo kan wani al'amari. Amma idan ba hakan aka yi ba, idan ba su da wannan kishin, to a ce misali wanda ka bashi bindiga ne yake da lasin da shi ne dama gwamnati ta yadda da shi, ta bashi bindiga ya je maka tsaro, sannan shi ya je yana mai sai da maka bullet.
Yana sa maka tsoro.
To ai kaga
maimakon ya tsare ka yana sa maka tsoro.
Yana sa maka tsoro. Shi ne in aka ce an samo bullet, an samo bindiga, waye ne ba aka sai a ce ai yan digi digi, ma'aikaci ne ke da bindiga, ma'aikaci ne ke da harsashi.
Subhanallah. Malaminu ya ɗauko batun nan na informa. Sai kwanan nan na ji fitsarin mata yi kai wani matsayi, wata mata aka riƙa yawo da ita a shafukan sada zumunta, wai ita tana kai kanta wajen 'yan ta'addan nan suna fasikanci da ita, suna bata 30,000 zuwa 50,000. Kai ta ƙare ma har ta shigar da wasu ƙawayenta sauran mata a cikin wannan al'amari. Kai abin ma da ya kai la haula wala quwwata, 'ya'yanta yar shekara 15 da yar shekara 17 ta kai ma wannan 'yan ta'adda kafin su shiga hannun hukuma. Shin wannan rashin tarbiyya, wannan lalacewa, wannan taɓewa, ina ne muka saki layi har muka shiga wannan abin? Baka jin kamar yadda annabi yake ce kar ku yarda wasu wawaye daga cikin ku su sa su tabo su zunguro tushen Allah a cikin irin wannan al'amari? Ba ganin muna gab da kaiwa irin wannan, ko kuma ƙarshen duniyar ne ta zo ne ake samun irin waɗannan abubuwan ne? Kai ya ka tuba irin wannan rashin da'a da wannan fitsara da lalacewa?
To a gaskiya duk dai ba wani abu ne ba illa wato an shiga cikin masifa da wani bala'i ne aka shiga. Na daidai wayannan guraren da wannan abin ke faruwa gurare ne wanda suke cikin mugun kangin yanayi na damuwa da kuma kalubalen tsaro. Irin wannan guraren da ita wannan mata ke wannan magana, in yanki na wato yanki ne wanda yake yanzu haka kusance ya gagari mutanen garin ma zama. Wasu da yawa sun samu sun gudu sun tafi wani gari, wasu ma suna can bara suke yi. Wasu kuma sun riga sun rabu, miji bai san inda mata take ba.
Ko iyaye ba san
yawwa, ƴaƴa kusan kowa ya rabu, an ɗaiɗai an rabu, ba a san ma wato inda ake ba.
Nafsi nafsi dai.
Yawa, kowa ta kansa yi. Saboda wani lokaci da yan ta'addan nan suka zo suka kawo muku farmaki, to ko wasu a kashe su, wasu a kama su, wasu su gudu, wani ma ya je garin gudu ma ya je ƙara faɗa kan Wani ma kuma garin gudu a cikin dajin ma zai je ya mutu.
Ya faɗa ya karye.
To wani kuma zai samu ya tsallake, wani ma zai je gudu na ya taɓa tunanin ina ne ya je ba. To wani haka wani zai tsallake daga nan ya koma inda ke ba zai taɓa ya ƙara koma nan garin ba. In zaka bashi kuɗi ka ce ya koma asalin garin su, ba zai iya koma ba.
Wasu garuruwan ma an shafe su.
To duk irin wannan matsalolin suka riga suka shiga, Duk sun zama kango da yawa.
Sun zama kango.
To kaga irin wannan, wasu ma za ga matan ai da yawa fyaɗe ma ake musu. Da yawa an yi ana musu fyaɗe.
A dama wannan
Tun daga matan har ƴaƴansu a kowane yana ji yana gani.
Eh, ai kaga wannan
Za a yi ma fyaɗen yana ji yana gani.
Ko ɗiyarsa ko
To akwai kuma wata za ta ga cewa ita ba ta san mai da rayuwar za ta yi ba. Ba ta za ta yi ba.
Akwai wani ma wanda yake ya nemi wata yarinya da aure da aka hana shi, ya zo ya lallaba ya je ya kashe uban.
To kaga da irin wannan matsalolin sun lalace, gwamnati ta kasa yin abin da ya kamata a wannan yankuna.
Wannan.
Wasu da yawa da ke ganin sun shiga cikin wannan yanayin kamar irin wannan matan, wasu suna yi ne su dai a burinsu dai su rayu. Abin da suke nema dai Ya su tunanin su ya za su rayu.
Ta wannan hanyar ne za su rayu?
Na ɗaya da kila ba mamaki ba san ta inda za su kauce wannan, ba san ma ta inda za su fita daga halin da suke ciki ba.
Eh, ka gane, to ai ita da ta tsaya a kanta, ai inda lalacewa ya kai ba la da ƙawayenta da ta kai ba, a'a, ƴaƴan cikinta. Kar ka ce kun duk masifa ne, duk talaucin ne, duk yunwan ne yasa za ta kai ƴan cikinta.
Kaga kamar Eh, to kaga kamar ita wannan ba za a yi mata uzuri ba.
Yawwa.
Na ɗaya dai tunda tana magana cewa ita har tana ma fito tana gaya ma mutane cewa ita ga yadda ake da ita, ga abin da ake bata.
Kuma ita kamar har tana nuna ma alamun abin ita ba irin yana ma damunta ba ne, tunda za ta ɗauko wasu ta ɗauki 'ya'yanta ta riga ta bayar.
'Ya'yanta 'Yar 15 da 'yar 17 ne.
Ita wannan Ba abu ne wanda aka yi mata dole ba. Abu ne wanda ita ma 'yar ta'addanci. Ita ma wato zuciyar ta riga ta lalace, ta yi mata zama 'yar ta'addan, komai za ta yi. To kaga wannan wata babban masifa ne, wani kuma wani bala'i ne na daban. Wani dai mai addu'a Ubangiji Allah ya tsare mu, kuma Allah ya kare mu, kuma Allah ya kawo mana mafita ga wannan masifa da aka riga aka shiga.
kare mu, ya tsare zuriyar mu. Haka ne. To Daniel, ban san kai abin da za ka kara ba dangane wannan masifa da muke kullum a wannan tasha ta talabijin ta Politics and Business. Ba za mu kwana 7 ba da mu ɗauko magana ko malamin ba taɓa wannan batu na tsaron nan ba. Abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Ba za mu gaji ba, za mu ci gaba da yi domin ɗaya ne daga cikin baraka su waɗannan 'yan ta'addan. Shin sulhu ya kamata a yi da su, ko mu yi musu addu'a Allah ya sa su bar wannan al'amari ne, ko ya ne za a yi? Tunda kamar yadda Malam Aminu, ba ma so mu ce gwamnati ta gaza, to amma kuma sabuwar abubuwan da ke faruwa, in ita bata gaza ba gwamnatin, to waɗanda ta tsora mu amana akan wannan aiki na tsaron dukiya da rayukan al'umma, kusan za a ce sun gaza.
To, na farko dai kana maganan gwamnati ta gaza ko bata gaza ba, gwamnati ta gaza.
To.
Tunda alhakin kare yancin ɗan adam
Da dukiyarsa da rayukansa.
Yes, a ƙasar Najeriya Na farko kenan.
shine ma aiki na farko.
To kaga an samu kasa a wannan guri. Na biyu kuma, wanda suke da wannan halakin kula da rayuwar ɗan adam da dukiyar mu kuma, kaga su ma kuma suna da kasa, tunda sun akwai kasa a gurin. Na uku kuma, mu kanmu
fararen hula kenan.
Mu fararen hula, akwai wato kusan zan ce ba rashin yadda ba, akwai son zuciya.
Yawwa.
Son zuci ne zai sa mutum ya je, ko mutuwar zuciya zan ce, ka tashi ka je kana informa don a zo a kwaci a ɗauki mutum a tafi da shi. Na farko, nawa za a baka?
Haka ne.
Mutuwan zuciya kenan. Sannan na biyu kuma, ba kama da tunanin shi rayuwar ɗan adam ba ta ma da ba ta da kawai ba kama damu da ba su ma damu da rayuwar mutum ba.
Ba su ɗauki ɗan adam a bakin komai ba.
Yawwa. In ba haka ba, shi ɗan sanda ko soja da aka ba shi bindiga aka ce je ka, kai ne kake da alhakin kula da rayuwar ɗan adam. To me yasa ba a ce kowa ya ɗauki bindiga ya fita harkan tsaro kansa ba? Ina ga zai kai lokacin da za a shiga wannan lamarin. A ce to kowa kawai shikenan ya ɗauki bindiga. Idan gwamnati ta ga ta kasa, shikenan ce to dan kowa kawai ka je ka nemi lasin ka kare kanka da iyalinka. To amma ba za a yi haka ba. Idan haka haka kuma, to kaga lamarin ko ba za ta yi daɗi ba gaba ɗaya. Amma addu'an da muke shine Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari.
Amin.
Sannan kuma ainihin gwamnati ta sake lale ta duba ga in dai an yadda cewa an samu kasa, to su nemo taimako.
ta
Akwai ƙasashen da suka ci gaba wajen tsaron nan, sun ci gaba. Yaya suka yi suka shawo kan wannan al'amarin? Su ba mu wannan sani, su taimaka mana, su tallama ba mu tallafi saboda mu samu mu shawo kan wani al'amari. Gaskiya an kai wani yanayi wanda kawai yanzu dai kawai komai yana hannun Allah ne.
Haka.
Sai dai mu nemi taimako kawai.
To, Malam Aminu, daga ƙarshe kafin mu salama da masu kallon mu a wannan tasha ta PMB, ban sani ba kila akwai abin da ya kamata ka ƙara, musamman ma idan muka dubi abubuwan da shi Daniel Johnson ya faɗa dangane da buƙatan taimako. Taimakon nan tana iya kasancewa ta kowace hanya, taimako dai taimako ne. Sannan kuma akwai batun da wasu ke ganin cewa gazawa ne na har yanzu, tunda an ce kiɗa ya canza dole rawa ta canza, tunda zamani ne aka shigo yanzu, akwai na'urori na zamani da ake yaƙi ɗan zamba, aka ce za a yi amfani da su domin kai ga nasara wajen warware matsalan. Ba ka gani lokaci yayi da za a na farko dai a samu taimako daga ƙasashen waje ɗin, musamman ma na sojojin haya da kuma kayayyakin aiki na zamani, ta yadda za a tunkari wannan abin kowa ya huta?
To ai kusan na ganin kusan ta wani ɓangaren ma ya ce kamar ma lokacin har ya wuce.
Saboda an daɗe ana ba wa gwamnati shawara tunda wannan ta iya nata abin ya gagara. Na ɗaya dai an taɓa gwada sojojin haya ɗin nan a zamanin gwamnati ta shuɗe ta gudu da lokacin da ake shirin yin zaɓe. Abin ya nemi gagara, sun zo sun ɗan yi 'yan makonni kaɗan. Kuma irin nasarar da suka samu ɗan gajeren lokaci abin ba ƙarama ba ce. Wanda yake ina ganin tunda abin ya gaza hakan ya kamata a ƙara gwada irin abin da aka yi a baya ka samu nasara. Wanda yake kuma batun shigo da kayayyakin yaƙi na zamani tuntuna ake ba gwamnati shawara, kuma ana ganin yaƙin nan da ake mu irin tsohon yaƙi ne yaƙi na da. To ya kamata shi ma tunda ta'addancin nan shi ma na zamani ne.
Eh, shi ma zamanantar da shi.
A zamanantar da yaƙin da ake yi.
yaƙin Sari Kano ke.
Yawwa, sannan kuma mutane duk wanda aka ɗora nauyi ko kuma aka bashi wani alhakin abu, to ya ji tsoron Allah, ya yi tsakanin da Allah.
Haka.
Idan kowa zai mai da abin ga Allah, kuma kowa zai tsaya yi tsakani da Allah, kuma kowa zai yi ƙoƙari akan abin da yake, kuma kowa zai yi gaskiya, in Allah da za a samu sauƙi akan wannan hali da aka shiga.
To ba ganin cewa su kansu 'yan ta'addan nan ya kamata ya musu addu'a Allah ya sa in masu shirwa ne su shiryu su daina wannan abu?
To wani dan ta'adda wace addu'a za ka yi mishi? Da dan ta'adda shi kawai ka gama da shi ne kawai. Domin batun ma ko sulhu tuntuna ake ta magana ya sulhu sulhu ya gagara, to na kuma addu'a za ka yi dan ta'adda? Dan ta'adda kullum bai da ake dai kashe mutane, kuma wace addu'a za ka yi mishi? Ai dai kai ka ta addu'a Allah ya baka sa'a, wato ka gama da shi kawai, shine addu'a da za ka yi.
To jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PMB, a nan za mu dasa aya, a nan za mu taka mu wannan shiri birki, domin ga lokaci yana hararar mu, kuma ya rage gare ku ku leƙa shafukanmu na sada zumunta, musamman ma na YouTube, domin ƙara sauraron irin shawarorin da aka bayar ta yadda kila za a iya fidda a'i ga rogo, ta yadda kila za a samu mafita, kila za a iya samun warwaran bakin zaren domin mafita. Gidan talabijin na PMB dai bukatansa dai a samu nasara na kawo ƙarshen wannan rashin zaman lafiya, wanda mu a nan musamman arewacin ƙasar nan za mu ce shine babban bala'in da ya sa mu cikin halin kakanikaye da muke ciki a wannan ɓangare na ƙasar nan. A madadin Aminu Ɗahiru muna godiya. Da Daniel Johnson muna ƙara ɗaga maka farar tuta saboda gudunmawar da ka bayar. To a madadin waɗanda kuma suka taimaka aka samu nasarar wannan shiri, ni Abdullahi Umar Kwalbai nake cewar sai wani makon.